Netanyahu ya ce ya amince da tsagaita da wuta tsakaninsa da ƙasar Iran, amma fa banda Lebanon. Biyo ba haka ne kwatini shugaban ƙasar Faransa, wato Macron, ya ce fa a'a, wannan tsagaita da wuta da aka yi fa na zaman lafiya tsakanin ku ko ku ukun nan fa ya haɗa har da Lebanon. Kan yanke muku labari ya koma gajere, wasu na ganin cewa ma fa State Israel kamar ta karya alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da aka nema na makonni guda 2 tsakanin Iran da kuma Amurka da kuma Isra'ila din. Da yadda wani ɓangaren kuma suke ganin cewa Isra'ila bata karya wani alkawari da aka yi fa na zaman lafiyar da aka nema na makonni 2 ba, domin babu kuduri neman zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon a cikin kudirin da ita Iran ɗin ta tura da ƙasar Amurka. Domin biyo bayan haka ne ma 'yan awannin da suka gabata fa ya bambame ƙasar Lebanon wasu yankuna daban-daban, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku, ministan lafiya na ƙasar Lebanon ya tabbatar da Al Jazeera cewa yanzu haka asibitin su cike yake da marasa lafiya waɗanda wannan al'amari ya shafa. Ministan lafiyan da na ƙasar Lebanon bai shiru da bakin sa haka kurun ba, wato Rakan Nasiruddin, ya ƙara da cewa a har yanzu fa asibiti cike yake da kururuwa da mutuwar mutane da kuma waɗanda suka jikata biyo bayan wannan mummunan hari da State Israel ta kai wa ƙasar Lebanon a yankin Beirut. Mai son ganin abubuwan da suka faru ya shiga shafi na na Instagram cikin story ya je ya kalli abin da ya faru, ko kuma cikin sauƙi ku shiga shafin nan na TikTok, ga link nan ku danna, zai kai ku kai tsaye zuwa shafi na Instagram, sai ku shiga story ku kalli abubuwan da suke faruwa. Nan gefe guda rahotanni suna gwada cewa fa ƙasar Iran fa ta magantu tattare da wannan harin da ƙasar Isra'ila ta kai wa Lebanon. Hakan dai na nufin cewa Iran ta yi wa Isra'ila barazana cewa matsawar ta ci gaba da kai farmaki Lebanon, to ita ma ba ta zuba mata ido ba, za ta mai mata da martani. To a ƙarshe da babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, shin kuna ganin cewa kwa Benjamin Netanyahu zai dakata da kai wannan hare-haren zuwa Southern Lebanon? Insha Allah ku biyo ni a part 2, kuma zan kawo muku kudure-kuduren da ita ƙasar Iran ta tura wa Amurka, sannan ita ma Amurka ta turo da nata.